Sani ko ba su sani ba, suna faɗar maganganu irin wanda bai dace ba kan mutanen da su ne alƙiblarmu a gwamnatance, su ne waɗanda ko yankinmu ya faɗa wani garari, ko da da daɗi ko ba daɗi, su za mu kira, su ne za su iya zuwa su zauna tare da mu, su ne za su iya zuwa mu gaya musu ko da ba za su yadda ba kuma ko da babu daɗi. Amma matuƙar aka ce ba mu da irinsu gaba ɗaya, to fa abin shiru ne. Ba mu da inda muka kama, ba mu da inda za mu kai kuka, ko da irin kukan da za ka yi ne don ka huce. Abu shi wannan ya riga ya tafka asara dangane da irin maganganun da yake yi, domin a ce mutum daga Zamfara, haifaffen Zamfara, kai wannan mutumin ya kamata ma 'yan Zamfara masu kishin Zamfara, masu son ganin nasu ya ci gaba a Zamfara, ya kamata su fito su yi wannan mutumin zanga-zanga ta lumana. Alhamdulillahi samil alim min shaitanir rajim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taƙaice, dangane da jan hankali dangane da abinda duk mai hawa social media zai ga wani bawan Allah wanda na manta sunansa, amma dai a cikin sunansa akwai Shinkafi. A ko shakka babu, wannan bawan Allah ya fito ya yi wata magana wanda wannan maganar wato magana ce wadda lallai duk mai hankali da tunani ya kamata ya Allah wadai da maganar, kuma magana ce wadda bai kamata mai hankali da tunani ya furta irinta ba. Sannan abu na biyu, kamar yadda ni na sha faɗa, wato har yanzu dabbanci da rashin sanin ya kamata 'yan arewa har yanzu hankalinsu bai dawo jikinsu ba. Idan na ce da dabbanci da rashin sanin ya kamata 'yan arewa shine, wato su 'yan arewa babban matsalarsu, lokacin da aka waye gari aka ce ga nasu akan wani mukami, ko dai na gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya, ko kuma a'a mutum kasuwa tana yi da shi ya zama hamshakin wani mai kuɗi, to majoratin 'yan arewa daga lokacin ne zaka gane halin waɗansu da kake tare da su. Daga lokacin hasadarsu za ta bayyana, baƙin cikinsu zai fito fili, duka makamansu na mugunta na taɗiya daga lokacin za su zaro shi don yin amfani da su akan wanda yake ɗan uwansu ne, ko dai wanda yake riƙe da wani mukamin siyasa, babban mukami, ko kuma wanda Allah ya masa nasibi a wata kasuwa. Lallai ko shakka babu, wannan hali hali ne na tumasanci, hali ne na rashin sanin ya kamata, hali ne wanda idan 'yan arewa ba su gyara shi ba, to idan za a ba su mulki so 100, ma'ana kudu ta yi takwas, a dawo da shi arewa ta yi takwas, in arewa za ta yi takwas sau 100 ko sau 1000, babu ran da za a gyara arewa kuma babu ran da za ta gyaru. Domin dukkanin waɗanda suke riƙe da makaman siyasa, babu wanda muka wanke muka ce shi wankakke ne, shafaffe ne da mai. Haka kuma babu wanda za mu yadda abokan adawarsa su yi amfani da 'yan iskan gari su zarge shi da laifin da bai ji ba bai gani ba, kuma shi kenan sai mu ja baki mu shiru. A lokacin da duk wanda aka ɗauki mukami a gwamnatin tarayya aka bashi a matsayinsa na ɗan arewa, musamman musulmi, daga ƙasashen duniya zuwa abokan gabarmu na cikin gida, ko ta ina za ka ga ana ƙoƙarin a yaƙi wannan wanda yake musulmi ɗan arewa wanda aka ɗauki mukami aka bashi, musamman in ya shafi wata ma'aikata wacce za ta iya amfana wa al'umma wani abu. Saboda haka cikin shirme da hauka da hauragiya sai ka samu har da waɗansu daga cikinmu ana yin amfani da su, ko sun sani ko ba su sani ba, suna faɗar maganganu irin wanda bai dace ba kan mutanen da su ne alƙiblarmu a gwamnatance, su ne waɗanda ko yankinmu ya faɗa wani garari, ko da da daɗi ko ba daɗi, su za mu kira, su ne za su iya zuwa su zauna tare da mu, su ne za su iya zuwa mu gaya musu ko da ba za su yadda ba kuma ko da babu daɗi. Amma matuƙar aka ce ba mu da irinsu gaba ɗaya, to fa abin shiru ne. Ba mu da inda muka kama, ba mu da inda za mu kai kuka, ko da irin kukan da za ka yi ne don ka huce. Shi yasa da wannan muke Allah wadai Da irin kalaman da shi wancan Samtin Shinkafi ɗin nan yake yi akan ƙaramin ministan tsaro, cewa wai in an ga ya mutu ko in an ga an sace shi, wai ƙaramin ministan tsaro ne ya masa. To ko shakka babu ba za mu yi ƙyale irin wannan shirman da irin wannan hauragiyar su ci gaba da maimaituwa ba. Kuma kai tsaye ya kamata 'yan uwa su sani, duk wanda ke rigima da musamman waɗannan mutanen waɗanda an daɗe ana rigima da su, da su da 'yan adawarsu na cikin gida da na waje, musamman in ka ɗauki Sanata Shehu Buba da Malam Nuhu Ribadu da shi Alhaji Bello Matawalle, in ka ɗauki wannan mutum ukun, sun daɗe suna rikici da abokan adawarsu na cikin gida da na waje. Duka ba komai ake buƙata ba shine a raba su da waɗannan kujerun, shikenan, tun da su abokan adawarsu na cikin gida ba su samu ba, to kowa ma ya rasa. Saboda haka lallai ko shakka babu, shi wannan bawan Allah, wanda ina jin idan ban manta inda yake ba, a haka ɗan jihar Zamfara ne. In ko aka ce ta tabbata shi wannan wanda yake cewa in an ga ya bata ko in an ga an sace shi ko in an ga ba a gan shi ba Matawalle ne, in dai ta tabbata ɗan Zamfara ne, to lalle ko shakka babu shi wannan ya riga ya tafka asara dangane da irin maganganun da yake yi. Domin a ce mutum daga Zamfara, haifaffen Zamfara, kai wannan mutumin ya kamata ma 'yan Zamfara masu kishin Zamfara, masu son ganin nasu ya ci gaba a Zamfara, ya kamata su fito su yi wannan mutumin zanga-zanga ta lumana, sai Allah wa dai Allah tsine dangane da irin abubuwan da wannan mutumin yake faɗa. Domin irin waɗannan ne za a yi amfani da irin maganganunsu, a ƙarshe abokan adawar mu su yi amfani da irinsu, idan namu na kan wata kujera da yake mana amfani sai a sauke shi. Ni na san a yau a wayi gari a ce a Zamfara abin da suka rabauta da shi a wannan gwamnatin ta Tinubu kawai shine ministan tsaro. Amma saboda rashin mutunci da wulakanci, waɗansu daga cikin Zamfaran marasa manufa, abin da suke buƙata shine wannan kujerar Zamfaran ma ta rasa. Kuma 'yan Zamfara ba za su gane ba su da wayo ba, wallahi sai sun rasa wannan kujerar da suke ganin ba ta da amfani a gurinsu. Duk ranar da Zamfara da Arewa suka rasa waɗannan kujerun, wallahi mutanenmu sai kun gane ba ku da wayo. Mu muna gaya muku kafin lokaci ya ƙure. Kamar yadda na ji wani mara kunya, abin da yake gaya mana shine, abin da yake gaya mun kai shine wai ai akwai wanda cikin waɗanda suke zargi da ta'addanci, wai gwamnatin jiharsa wai ta zarge shi, ko ka ce kai tsaye yana so ya ce wanda ake zargi shine a Sanata Shehu Buba, gwamnan Bauchi ko gwamnatin Bauchi ta zarge shi. To ni amsar da zan baka shine sai in ce maka ita kanta gwamnatin Bauchin yanzu ƙarƙashin zargi take. Gwamnan da shi da akawuntansa ƙarƙashin zargi suke na taimakon 'yan ta'adda. Idan za a yadda da abin da waɗanda suke zargin Bala Ƙaura da shi na ta'addanci, na taimakon 'yan ta'adda, in har za a yadda da abin da ya faɗa kan Sanata Shehu Buba, to shi ma za a yadda da abin da a yanzu ake zarginsa da shi na ta'addanci. Saboda haka zargi yana iya zama yarfan siyasa, ma'ana yana iya zama gaskiya, yana iya zama ƙarya, amma bincike kaɗai ke tabbatar da haka. Rashin bincike lokacin da ba a yi shi ba, babu wanda ya isa ya tabbatar da cewa abin da aka faɗa gaskiya ne. Shi yasa da wannan muke jan hankalinku, musamman 'yan jihar Zamfara, idan ba kwa son Bello Matawalle, to mu mutanen Kano, Matawalle ya je indigene na zama ɗan Kano, ya je ya zauna, mu muna son sa ya zauna a can. Mu akwai amfanin da zai mana, ko ba zai mana amfanin komai ba, kaɗai a ce ɗan Kano shine ministan tsaro, ba damuwa, mun ƙaru da wannan. Saboda haka lalle ba daidai ba ne irin waɗannan kalamai da ake yi na tada hankali, irin waɗannan kalamai da ake na rashin mutunci, ba daidai ba ne a dinga yin su kan mutanen da su ne akan mukaman da kadai Arewa, abin da Arewa kurin take ta rabauta da shi a yanzu kenan, abin da Arewa ta tsira da shi kenan. Saboda haka lallai da wannan muke jan hankali dangane da masu yin irin waɗannan abubuwan. Ba za ta yiwu ba, ba za mu amince ba, mu yarda mu shiru mu ƙyale ku, ku dinga irin wannan rashin arzikin, ku dinga irin wannan rashin mutuncin don gyara siyasar iyayen gidanku. Lalle da wannan muke kira da gwamnati, lalle a dinga ɗaukar, a ɗauki matakin gaggawa kan irin waɗannan mutanen, kan irin wannan mutumin da ya irin wannan kalamai, ya irin wannan maganganu na rashin arziki. Lalle muna kira da a ɗauki mataki a kansa don ya zama izina ga 'yan baya. Wannan shine kiranmu, kuma wannan shine hasashenmu. Muke ganin cewa babu yadda za a yi mutum ya fito yawa ministan tsaro irin waɗancan maganganun kurin, kuma shi kenan sai a bar shi zikau ya ci gaba da yawansa a gari. Da in an yi haka ba a taimaki al'umma ba, ba a taimaki ita kujerar ba, ba a taimaki mukamin ba, ba a taimaki al'ummar da Aka zaɓi shi wannan saboda su ba. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum.